To alhamdulillahi, sunana Shafi'u Muhammad a Ino, wanda aka fi sani da Shafi'u Ciranci a nan cikin birnin Kano da kewaye. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa a baya cewar an haife ni a unguwar Hausawa nan cikin gari kenan. Sannan na yi makarantar Islamiyya game da makarantar boko, wanda da ƙarshe muka zo muka fara da makarantar Islamiyya, wanda daga nan muka tsinci kanmu akan wannan ɓangaren harkokin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda muka fara a nan Gadon Ƙaya, wanda wasu ma da za su ce to an ce Shafi'u Ciranci, to amma kuma mu kamar tsofaffi sun san shi da Shafi'u Gadon Ƙaya. To amma dai mun fara wannan kasida daga nan yabon shugaba daga nan Gadon Ƙaya, wanda har zuwa yanzu muka koma Ciranci. To yanzu dai muna nan a Ciranci insha Allah, kuma a nan muke gabatar da kasidu.
Kai kake rubuta ko rubuta maka ake?
Eh, magana gaskiya, fara kasida ni na fara rubuta kasida, amma dai ina da malami na Malam Hamisu Gadon Ƙaya, wanda ina rubuta ƙasidar kusan ma ce da himmarsa shine ba da ƙofa cewar mu je mu rubuto ƙasidar yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda da na je na rubuta da kaina, sannan na je na kai masa. Kuma alhamdulillah a wannan lokaci ƙasidar ta samu karɓuwa, wanda ta nan aka fara har zuwa yanzu insha Allah.
Yanzu ka kai shekara nawa kana yin kasida?
Eh to akalla kusan shekara 40 za mu kai mutum da mun fara tun kusan a 1980, kusan 88, 89 haka muka fara, wanda kafin lokacin ma duk muna zuwa a gurin yabon shugaba sallama, amma dai wanda muka fara yi da kanmu gaskiya zai kai daga 88 zuwa 89 insha Allah ta'ala.
Yanzu kasidun ka za su kai nawa?
Eh to kamar yadda na faɗa baya cewar kasidan ban cika rubuta kasida irin da yawa ba, amma dai ina ganin za su kai kamar daga 60 dai ko zuwa 70 haka insha Allah.
Kana yin noma ko kiwo?
Eh to alhamdulillah, ai kamar yadda na faɗa a baya, ni ɗin manomi ne. Dan a yanzu haka ma ina da gonar da nake nomawa, kuma wanda insha Allah ta'ala muna sa ran daɗa ba da shawarwari kan harkokin noma, wanda hanya ce babba ta neman hanyar arziki, wanda mutum yana noma da kiwo na zaga wato yana samun albarkatu da yawa, musamman wajen haɗin kan 'yan uwa su wato ainihin manoman da kuma 'yan uwan makiyaya, tunda duk lamarin namu tare muke tafiya, ana kiwo sannan kuma muna noma. To amma alhamdulillah na fi ƙarfi ɓangaren noma, wanda a yanzu haka ma ina da gonar da nake noma insha Allah. A kiwo a yi kusan tun kaka da kakanni da rabu da kiwo, don ba ma zan mun sami su tun da kakannin namu Fulani ne. Alhamdulillah, don kusan mahaifiyar mahaifina ma da ka ja wasu ta kasan ma Fulatana ce. To tun a lokacin su dai abun ya dan ja baya, sai da yake musamman ɓangaren mahaifinmu a malamin karatun Alkur'ani ne, wanda kusan makaranta ce babba, wanda a nan ɓangaren muka fi auki, wanda ta nan ɓangaren shi mahaifin namu shine mai kula da ɓangaren gonakin wata ainihin mahaifin nasa, wani mata hakan muka sami damar yin noma.
To a kayan abinci wanne ka fi so?
A gaskiya na kusa sha'awar noma.
Kayan abinci.
Kayan abinci, to dawa kasan tana da maiƙo, shi kuma masara mutane sun ɗauke ta, amma abin da na fi so, na fi son dawa, saboda mafi akasari ita ce akan sarrafa ta sa a yi min ɗan wake, a ɗan yi min tuwo, sannan kuma ga abubuwa dai da yawa dai na fi buƙatar dawa.
Wanne gudunmawa za ka iya ba wa harkar noma da kiwo da kasuwanci?
Eh alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da wannan tambaya, domin baka da wani buri wanda a ce ka tashi a cikin lamarin harkar noma, ka ɗauko 'yan uwa ka nuna musu wannan harkar, ko kuma ka taimake su akan harkar noma, wanda musamman yanzu ni in kuɗi ne da ni a ce to tabbas zan iya siyan gonaki wanda zan iya taimakawa 'yan uwa da a bunƙasa wannan harkar noma. Sannan ta ɓangaren kasuwanci kuma, a ga inda dama da wa'adi wanda ya kasuwanci wani ya sa yana buƙatar ya sai da shi, wani sa'ilin zai amfani da wanda shi, amma kamar za mu yi noma da yawa, kaga dole kana buƙatar ka kai kasuwa, ka haɗa hannu da 'yan kasuwa domin bunƙasa harkokin arzikin ƙasa ga baki ɗaya.
Wanne shawara za ka ba 'yan uwa sha'irai a kan su riƙe harkar noma da kiwo?
Eh, wannan gaskiya shawara ce babba. Kiran da zan yi a kare su, mu riƙi harkar noman, domin ita ce za ta ba mu cewar mu tsaya da kafafunmu, kuma ya zama da cewa duk wanda zai gan mu to ya san mu akan sana'ar mu, sai ga a cikin sana'ar ma har muna taimakawa janibin shugaba, ma'ana mu ɗauki kuɗin namu mu yi wa annabi hidima. Saboda haka ina kira ga sha'irai mu ba da ƙarfin a ɓangaren harkar noma da kasuwanci domin mu tsira da mutuncinmu da na iyalanmu.
Wanne fata kake da shi ga wannan kafa?
Ai ba da abin da zan yi wa wannan kafa ta kuma albarka sai addu'a. Wannan kafa Allah da ɗaukaka ta, kuma ya tsare dukkan fitina da take cikinta, ya kawo musu alkhairai masu yawa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan wannan gida ya zama da ba ma a iya Najeriya ba, a faɗin duniya ana amfana da irin wasu ainihin abin da suke yaɗawa. Allah ya saka da alkhairi.